Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adib nake karanto muku. Sanarwa game da shirinmu wanda muke kawowa a duk sati a channel ɗinmu ta Dandalin Hausa. Wato ƙalubalen rayuwa wanda muke kawo muku ranar Lahadi. Game da ƙorafin masu sauraro wanda suke yi na inda za su riƙa turo da saƙonnin shawarwarinsu, sabida da yawa ba sa iya shiga YouTube. To akan wannan fasta ɗin ta ƙalubalen rayuwa akwai lambar da muka bayar ta WhatsApp wanda da zarar ka turo saƙonninka zai ƙaraso gare mu, za mu gani mu karanta shi. Ga wanda kuma ba zai iya ɗaukar lambar ba, to zai iya turo mana da saƙon shawararsa duk ta inda ya san za mu samu. Inda yana da wata lambar wadda ya san idan ya rubuto saƙon zai isa gare mu, to ya rubuto. Ba sai lalle ka yi comment ta kan labarin da muka saki ba. Wannan lambar da muka bayar ta kan fasar da ke jikin ƙalubalen rayuwa, ita za a duba sai a rubuto mana saƙonnin shawarwarin da za a bamu. Sannan dukan mai rubuto saƙon zai rubuto mana ne daga ranar da muka saki labarin, wato ranar Lahadi, har zuwa ranar Juma'a. Daga wannan rana ta Lahadi har zuwa Juma'a za mu ɗauki saƙonnin shawarwarin da za ku bamu. Amma in dai ya wuce Juma'a, to mun riga mun fitar da saƙonnin mutanen da za mu ɗauka. Sai dai a tara sati na gaba insha Allahu. A wannan lokacin da sai da Ahmad ya shawo kan Amna ta yarda da shi. Da daddaren ne suka ji ana kwankwasa ƙofa. Ahmad ne ya fito ya zura jallabiya. Ya je ya buɗe ƙofar. Yana buɗewa ya ga Momi da Umaira. Ya ce, "Momi, ya na gan ku yau da daddaren nan haka? Kana ina ne ta kiran wayarka don iskanci ba za ka ɗaga ba. Dadin ku ya kira shi ma shiru. Yana can hotel, shi a can zai kwana. Matsa ka ba mu waje mu shiga mana, ka zo ka wani tare hanya." Ahmad a ransa ya ce, "Tab, Momi za ta kure Amna, gashi ta mata ƙarya ɗazu da safe." Bangaje shi Momi ce ta shiga. Tana da iskanci ka tare mana hanya? Umaira tana yaya amma ina, da sauri ya sama ya bar su. Amna ce ta ga ya faɗo, da sauri ya ce, "Momi ce da Umaira, kuma wallahi dare take shigowa ɗakin nan." Ido Amna ta zaro ta ce, "Wayyo Allah, ka kulle ni a ban ɗaki ka kwashe duka kayana. Na shiga uku." Dariya Amna ta bashi yanda ta tashi hankalinta sai ka ce ba mijinta ba ne. Ya ce, "Ke baby, ki kwantar da hankalinki mana. Menene dan ta gan mu tare? Ƙarya fa ne mata yau da safe, ni gaskiya ɓuya zan yi." Amna ta miƙe tare da faɗa ban ɗaki. Tana shiga ta ce, "Ka kulle ni ka kwashe dukkan kayana." Dariya Ahmad yake mata, ya shiga tsince kayan yana adanawa. Yana gama Momi ta shigo tare da furta, "Ahmad, wancan uban kayan abincin duk kai ne ka zuba? Na ga abubuwan girki sosai, ga abinci mai daɗi. Duk kai ka yi?" Ahmad da sauri ya ce, "I mana Momi, kin fa sani na iya harkar girki babu sauƙi." Ɗakin Momi ta bi da kallo karaf, ta hango siket da ɗan kunne a ƙasa daga jikin gadon. Kallon tuhuma ta fara bin Ahmad da shi, ta ce, "Ni fa ban yarda da kai ba. Kwata-kwata yau na ganka wani iri." Dariya ya saki tare da riƙo hannun Momi yana, "Me kika gani, Momi?" Momi ta ce, "Wancan siket ɗin fa ai na mata ne. Anya Ahmad, ba mata kake kawawa ba kuwa? Idan mata kake bi, ka yi haƙuri ka daina, nan da sati ɗaya matarka za ta tare a sabon gidanka da daddy ɗinka ya ƙera maka." Ahmad ya ce, "O, wai har gida ma an canja mun sabo?" Momi da murmushi ta ce, "Sosai ma, gobe za mu je ka gani." Ahmad ya dinga murna. Momi ce ta fara latsa wayarta za ta kirawo Amna ta sanar mata gobe za ta zo gidan. Tana kiran waya ta kara a kunne, tana fara ringing sai kuma karar wayar Amna a saman gadon Ahmad. Ido ya zaro, Momi bata kawo a ranta ba, ta ce, "Sai ka ce wayarka na kira, ai sai ka ce wayarka na kirawo, ga ta nan tana ringing ita ma." Ahmad da sauri ya ɗauki wayar ya ce, "Bari na yi waya," sai ya saka wayar a silent. A dalilin wai ɗaga wayar, ita kuma Momi tana ta zabga kira ta gama ringing ba a ɗaga ba, ta ce maybe ta yi bacci. Ta juya za ta fita tana cewa Ahmad, "Ku yaran yanzu sai ku ta sayan wayoyi ku tara su."
Yanzu ga wayarka ka ƙaro wata. To kusan waya nawa kenan zaka tara? Ta fice tana ta mita. Ai tana fita ya dannawa ɗakin ki. Ya dannawa ɗakin ki saboda kan mata ce za ta ƙara fitowa. Sai lokacin Amna ta fito. Ta fito tana ta share gumi, duk ta yi wuki-wuki na rashin gaskiya. Kallon shi ta yi ta ce, yanzu ta gobe zan bar gidan nan. Momi za ta je gidanmu fa. Za ki fita ne insha Allahu, duk kin bikin wani damu. Ki zo ki kwanta ki bacci, dare yayi. Haka ta mararrace ta je ta kwanta, ita dai ba dan taso ba, duk ta tashi hankalinta. Da asuba fari ko masallaci Ahmad bai je ba, Amna ta farka tana kukan yunwa. Haka bai je masallaci ba, ya shiga kicin ya fara dafa mata indomi da tea. Momi ce ta ji ƙarar kwanuka a kicin, ta fito tana duba ta ga Ahmad. Ta ce, kai kuwa sai ka ce aljanni Ahmad, ko sallah fa baka yi ba. Gashi ma yanzu aka yi kiran sallah. Ahmad, kana girki? Ko dai ka canja ne? Wai lafiyar ka kuwa? Kamar kana ɓoye min wani abun fa. Ahmad ya ce, wa momi, dan Allah nan ba gidana bane. Ki je ki yi sallah, ni ma zan tafi masallaci yanzu. Abinci zan dafa, idan na dawo zan ci abina. Baki ta taɓe tare da juyawa ta yi tafiyar ta, shi kuma sai da ya haɗa komai ya kai wa Amna. Ƙarar watsa ruwa ya ji a banɗaki, ya gane wanka take yi. Sai da ta yi wanka da brush tare da alwala ta fito, shi ma ya je ya alwala ya ja su jam'i. Suna idarwa bata kula shi ba, ta fara cin abincinta. Hannu baka hannu ƙwarya, saboda ba ƙarya yunwa take ji. Kallonta ya ce, my world, kalli yadda kika rame dare ɗaya, sai ka ce wacce kika kwanta a jinya. Hararar shi ce ta ce ba dole ba, ta ci gaba da cin indomi ɗinta. Shi ko sai sata kallonta yake yana murmushi. Bayan ta gama ci, shi ma ragowar nata ya ɗauka ya cinye, sannan suka koma bacci. Sai wajen ƙarfe 10 lokacin tunin momiya ta shirya ita da Humaira, direba ya ɗauke sun fita ba tare da Ahmad ya sani ba. Sai da suka tashi, Amna ɗakin ta tafi da sauri ta zuba tarkacenta na buƙata a jaka na shirin tafiya, sannan ta shiga ta yi wanka ta shirya cikin wani Indian sari amma riga da siket. Ta yi kyau sosai, ta ɗauko mayafinta mai ɗan kauri ta yafa. Ta fito da niyyar tafiya gida. Ahmad ya sha wanka cikin wata shadda sky blue, ya haɗu shi ma ya yi kyau sosai. Hango ta tana cewa, kin kaga Musa ya ce wai su momi sun fita, wallahi tafiya zan yi. Ahmad riƙe ta yana binta da mayan kallo, ta yi mishi kyau sosai. Ya ce, my world, wani irin zaki tafi? Ai sai ki yarda na baki izini ko? Har ya komai ta da masifa. Shi ko ya shiru yana kallanta. Tana gama ya koma ya zauna ya ce, to ba za ki tafi ba. Ya koma kan kujera. Idan kuma kin ce za ki tafi, to sai ki fita na gani. Kuma ki sani sai kin je kin canza kayan nan. Tunda ke ba isa a gaya miki ba, za ki fare mini wata masifa. Mukus Amna ta tare da tsayawa a falon. Shi ko ya ƙara kamewa a saman kujera ganin yadda ta yi kyau. Kuma wannan kayan na gaya miki ni kaɗai zan na ganin ki a cikin su. Kuma daga yau duk inda za ki ko gidanku kike so, to sai kin nemi izini na. Kika fita ban sani ba, ba da yawuna ba, sai kin sani. Sannan wani zuwa shagon mama daga yau ya ƙare, na yi cancel ɗin shi. Amna ta ce, ai dama na sani ko baka faɗa ba. Ai dole na tambaye ka. Ya ce, to dawo ki zauna kafin momi ta dawo sai na kai ki gida. Ko ba ce ta zauna kusa da shi, ya ce, haka ake zama kusa da miji? Kanta ta kwantar a kan cinyarsa. Ba ta da yanda za ta yi, in dai tana son ya kai ta gida to dole ne ta yi duk yanda take so. Tana kwancen a haka Ahmad ya kalle ta. Ya ce, to yanzu da kika kwanta kika wani mimmike, idan momi ta zo ta same mu fa me zaki ce? Ahmad ta ce, ai kawai juyin duniya ka ce yanzu na zo gidan cuta kake yi, na zo jinyar ka. Ai kafin ta karasa rufe baki, momi da Umaru sun shigo falon da ledoji a hannunsu. Ai kamar walƙiya haka Amna ta miƙe ta yo kasan kujera tana cewa Ahmad, sanni a jikin. Ka sha magani? Dan Allah ka sha magani, dama tafiya zan yi shine na biyo na duba ka. Ahmad ya riƙe cikinsa yana wani ƙara mimmiƙewa yana wayo ciki na, mutuwa zan yi. Momi da Umaira kallon su kawai suke yi. Umaira raɗa cewa Momi ta ce, na rantse Momi a nan gidan Anti Amna take. Dama babu wani wayo da za su yi miki, kuma jiya da kike jin karaɗi karaɗi to wallahi a ɗakin yaya Ahmad ne. Kallon su Momi ta yi a ranta ta ce, yaran yanzu da ƙarya suke, Allah Allah ya kawo min jikoki na gari. Kawai da gani Ahmad ba zai jira ni ba watan Shine ita kuma ta biye mishi. Fuskar Momi ta bata a fili ta ce, "Me na ce da ke, Amna?" Kanta Amna ta sosa tana murmushin yaƙi, duk ta ruɗe, ta ce, "Sannu da zuwa, Momi." Humaira, da ke aka zo? Sannun ku da hanya, yaushe kuka zo? Ai ni na yi zaton sai jibi za ku zo, ya su Sadiq? Momi yaran ta yi dariya inda ta ga Amna duk ta gigice ita kaɗai. Amna ci gaba ta da cewa, "Yanzu na zo ni ma gidan, zan duba shi, baya jin daɗi. Shine na zo zan ba shi magani. Zuwa na kenan kuka ganni." Momi ta ce, "Ai na ga alama. Ahmad har da wani ƙara riƙe ciki." Da sauri Amna ta ce, "Zan tafi gida." A kunna kuma ta raɗa wa Ahmad, "Ina jiran ka a waje." A fili kuma ya ce, "Da kin iya mota da kin ɗauki mota ta kin tafi da ita." Amna ta ce, "Asibitin fa ka fasa zuwa? Likita ya ce yau za a yi maka test." Ahmad ya ce, "Haka ne, zan je anjima." Amna ce ta miƙe tare da ɗauko hijabi mai hannu ta ɗora a saman kayanta, ta ɗauki jakarta ta fice fit. Momi tana kallon rainin wayan su Ahmad, ta kada kai kawai. Su kuma suka yi sama da Humaira, suna tafiya miƙe da sauri ya ɗauki ɗin motarsa, da sauri ya ja motarsa ya bar gidan. Yana fita a mota ya hango Amna a gefen titi tana jiran shi. A gabanta ya fakin yana dariya, sauke gilas ya ce, "To, ai sai ki shigo ko? Tunda kin gama fim ɗin." Hararar shi ta yi tana kallon shi, ta buɗe murfin motar ta shiga ta ajiye kayanta a baya. Kallon ta ya ce, "Ki jira da daddare zan zo in ɗauke ki." Ta ce, "Wallahi kar ma ka zo, ba zan dawo ba, kunyar Momi nake ji." Nufin ki to ba za ki zo ba? To ai ko baki isa ba. Ajiye ta yayi ya wuce gidan su Jibson. Amna kuwa tana shiga ta ji mama da baba suna ta faɗa. Ya ce aure ba fashi sai yayi. Mama tana, "Baka isa ba wallahi, butulmaci amana. Nan na biye maka ina goya maka baya, muna haɗawa Amna gadar zare akan son zuciyarmu muka dinga zaluntar ta." Baba ya ce, "Munafuka mai bin bokaye, ke da kika nemo laya da guru akan lalle sai kin maida ta mai bin malamai dan kan mijinta ya so ta." Mama ta ce, "Ai da haɗin bakinka dan ka ci kuɗin mijinta." Amna ta laɓe tana jin su suka gama tona kansa asiri. Bata yi mamaki ba saboda ta daɗe da gano hakan. Amma duk da haka sun riƙe ta, sun bata ilimi da tarbiyya. Bata damu ba. Ni ta kamar bata ji su ba, ta ce, "Mama, ina ta sallama, na dawo fa." Mama har da kuka ta riƙe Amna tana cewa, "Ki yafe mana Amna. Namiji ba dan goyo ba ne." Amna ta ce, "Ba komai, ni ko ma menene na yafe miki." Baba ya ce, "Akan zan yi mata kishiya shikenan ba zaman lafiya." Amna ta ce, "Ki yi haƙuri, mama." Mama ta ce, "Ƙyale shi ya auro din." Baba ya ce, "Shikenan. Ai ya fiye miki ma da kika haƙura." Amna ta ga sabon ƙauna wajen mama saboda mijin da ta dogara da shi wanda suke kashewa su rufe, to shi ma ya Momi ranar ta zo gidansu Amna tare da wata mata 'yar gayin gaske mai suna Maman Hanif, wacce take karanta novel suna maida su audio. Har channel gare ta, Maman Hanif channel, kana buɗe link ɗin zai kai ka channel ɗin. Ita ce mai gyaran amare, sai ka isa ake ɗauko ta. Da kayan tarkacenta na gyara ta zo. Mama da Amna suka tarbe su, bayan sun ci sun sha Momi ta gabatar da ita. Ta ce, "Ga Maman Hanif nan, kafin ki tare za ta yi miki gyara da ake wa amare. Na biya komai, har gida za ta na zuwa kullum tana miki gyaran da ya dace." Momi ta ce, "Nan da sati ɗaya za ki tare a gidan Ahmad. An gama komai." Mama da Amna suka dinga godiya sai da Momi ta gama bayanin komai sannan ta tafi ta bar Maman Hanif da Amna tana koya mata yadda ake zama da miji. Tana koya mata yadda ake zama da miji, jan hankalin mai gida da sauransu. Daga nan a ranar ta fara gyara ta da wasu magunguna da kuma na gyaran fata yadda za ta fatar ta za ta yi laushi da santsi, sai kuma harkar kamshi da sauransu. Amna sai tambayoyi take yi tana wayar mata da kai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.